Duk karatun da na yi ko karatun da na taba yi, ba raddi nake yi ba, hankali na na kawo. Randa na san na yi hushi, na zo in yi maganan kan abin da ya faru, shine randa na tsinci kaina a cikin karatun wani malamin da ban taba kira sunan shi ba wallahi. Me yasa ban kira sunan shi? Saboda ban son fitina. Amma da na tsinci kaina cikin zancen shi, na kasa kawo matana Turai, mana nan ta mutu, babana kuma garin nan yake, in ma abin ga ya zo ya kuma kana American kana babatu. Batun Chief Imam ne da je donation, na zo aka ingace ni, na zo na yi maganan bakina. Na ce zancen abin da Chief Imam ya yi nan, muna daraja shi, muna kaddara shi, amma wannan donation nan bai yi ba. Magana na kenan, ban yi izgirin kowa ba, ban zagi kowa ba, wallahi na yi submission mai kyau na tashi na tafiya na. The next day, na zo na samu kana American kana babatu. Yayi zaman lafiya, kana American kana babatu, kana kaza, haka kawo batun iyali na, haka kawo batun ma, na kawo babata na, kawo batun babana. Kuma mutum da gaskiya, in an taɓa iyayenka, baka shiru. Inda ma batun matana kawai aka yi, lokacin na yi shiru. Ka gane ko? Amma in dai da yi batun babana, a yi batun uwanka, nan ka suke an kashe su, wannan ya kamata in zo ne ni ma in yi karatu, in gwada mutane ba haka ba ne. Mun gane ko? Abinda ya sa na fito kenan wannan lokaci, kuma Allah ya san cewa, Allah da girman shi ya san cewa na yi kira guda, guda, guda ya kai 20. Call na aka ignore, saboda shi na fito na yi wannan abin da na yi nan. Allah shi ne shaida. Mun gane ko? Na yi call saboda a yi magana, you know, amma an ignore call na, saboda shi na fito na yi wannan karatun da na yi. Ka gane ko? I'm not quite proud da kan mutum ya zage ni. In ka zage ni, wallahi na ƙyale ka. In ka zage ni, zage ni shekara 1000, na ƙyale ka. Kamar ka ce wannan wawa ne, wannan bai da karatu, wannan bai da, na ƙyale ka. Amma kun san abin da nake tankawa shine tuhuma. Aka tuhumance ka, kai kai kaza, kai kai kaza. Lokacin wallahi na fito in yi karatun ce ba haka ba ne. Duka kenan. Mun gane ko? Duka kenan. Ni aka fara attack personality na, ni ma na fito na ce a maganan nan ba haka ba ne. Kuma na fito na yi zagi, ban yi zagi ba, na yi kazafi, ban yi kazafi ba. Ba abin da na yi, shi dai kawai a'a, maganan nan ba gaskiya ba ne, kaza, matana kaza, matana kaza, yanda ka yi nan ba haka ya kamata ka yi ba, ya kamata ka je question nan ka ansa question nan kawai. Maganan na duka kenan. Ka gane ko? In wanga ya zama damuwa, shi ya zama damuwa, ni ban damu ba. Amma ina son in kawo hankalinku, kamar ni aka fara attack, ni aka fara batuna. To yanzu aka fara batuna, aka yi kazafi, aka yi kazafi, ya kamata in fito ne in ce ba haka ba ne. Kuma da na fito na yi zagi, ban yi zagi ba, domin na kaddara malumma gaskiya. Ni Qasim na kaddara malumma. Na san ya aka yi aka samun ilimi. So shi na kaddara malumma sosai. So dan wa Alkanawi shi bai san komi cikin lamarin Ghana ba. Mun gane ko? Bai san komi ba. Sannan kuma fardan maluma, don Allah ku ji nan, fardan, inda kai wani ne, kai mumini ne, kai musulmi ƙwarai ne, da ka bi Qur'ani, ka bi nassin Qur'ani. Me Qur'ani ya ce? Wai ka fahimci kan mutane biyu iqtatalu, kaman ba su shiri, ko kuwa suna yaƙin juna. In kai musulmin ƙwarai ne, ya kamata ka nemi gyara, ba ka hasasa fitina ba, ka sa wuta. Mun gane ko? Ka zo ka sa wuta, wutan ya tabbasa, hala kai ga inda ba da samu shiri ba, har duniya ya tashi. Qasim, an samu shiri, ba samu shiri ba, wannan ba zance na ba ne. Amma ina son gaskiya in faɗi shi kamar yadda yake. Mun gane ko? Gaskiya in faɗi shi kamar yadda yake. Zance na duka kenan. Saboda shi musulmin ƙwarai duka in ya ji, ni ne misali yau na zo na ji wani kaza da wani kaza ba su shiri. A matsayina musulmi, ba malami ma ba, musulmi. Hal manzo Allah ya ce wai cikin wannan ma mutum kai kai karya don ka hada tsakanin hankulansu, ka zo ka hada tsakaninsu. Wannan na cikin karyan da musulmi ba kama ka da shi. Shine kai karya, ka je wurin wannan ka ce, "Kai Allah, mutumin ga yana son batunka, yana ma fatan kirki, yana son batunka, yana batunka, batunka ya dame shi." Ka je wancan kuma, "Wallahi wannan batunka ya dame shi." Ba ka zo ka hasasa fitina ba. Mun gane ko? Kaga bidiyon farkon da ka yi, Ka yaudari al'umma, ka ce nasiha zuwa ga Kasim Bella. Shi na zo in ji nasiha. Me na zo na ji? Raddi na zo na ji. Ka yaudari al'umma. Ka gane ko? In da ka yi abu kana fitowa straight ne ka faɗi dan yi raddi. Kuma raddin nan ba abin da aka sance ciki she shiririta zalla. Shiririta zalla ke cikin wannan raddi. Shin na mai kai karatu ne, saboda shi na sake bata lokaci na zo na ma raddi. Amma tun da na fahimci kaman son zuciya kake, you know, ba dan ta ma raddi ba duniya ya tashi. Ka gane ko? Amma wan ya zama ƙarshe buga sunana cikin bakinka. Buga sunana da ke cikin bakinka wan ya zama ƙarshe. Kaka taba ambaci sunana kuma. Cikin ko me kake yi, kake yi wasa ka ambaci sunana kuma. Don na san kai mai son fitina ne. You know, sannan kuma batun maulidin da aka zo aka yi batun maulidi, cece kuce, mutane da yawa sun yi batun maulidi. Wani yayi batun maulidi, wani yayi batun maulidi, wani yayi, ba ga kowa ba. Kadda Kasim ya zo ya ce gaskiya ban yi ra'ayin haka ba. Maulidin nan kaza ne, hukuncin shi kaza ne. Amma ban yi ra'ayin abin da ya faru ba. Shi kuma ya zama cece kuce. Kenan kowa ya yi magana amma ni dan yi shiru. A ba ku isa wannan ba gaskiya. Ba ku isa ba. Ban shiru. Inda na fahimci kaman abin ya kamata in zo in faɗi nawa hankali na, ko ko zan faɗi abin da Allah ya ce, ko ko fahimta na kan wani karatun da aka yi. Wallahi na zo yi karatu. Ba shi na soki kowa ba, ba shi na yi maganan wani ba, ba shi na zane wani ba. Kowa na magana. Ya kamata ni ma yi nawa ne. Ko? Amma kowa ya yi, ba ganin kowa. Amma Kasim ya sa baki, shi zama matsala. In Kasim ya yi magana one, two, shi zama matsala. Wannan kuma ba shi ne abin da ya kamata mu yi kan musulmai ba. In wani ya yi shan ji, wani ya yi karatu shan ji, wani ya yi karatu shan ji, wani ya yi karatu shan ji. Na rantse da Allah, ban taba zama na yi karatu ba, na kira sunan malami in sukata ko in yi kaza ba. Nawa ne al'umma su gane. In ka ga wan bai maka, shi wan ya maka. Karatun da muka je jami'a muka yi, mun je karatu, mun je jami'a. Na rantse da Allah, abin da muka karanta duka shine sabanin malumma. Abin da aka karanta duka kenan. Sabani maluma, malamin ga yayi sabo da wan, wan yayi saɓani da wan, wan yayi saɓani da wan. Amma yanzu ana son misali mu duka mu zauna kan manhaji ɗaya. Yani ba sabo ko cikin furu'a. Wannan mustahil, istihala. Wannan is impossible. Bai taba yiwa. An samu saɓani. Mun gane ko? Amma saɓani na shi zama reasonable. Wanda dai karɓi ya karɓi. Wanda bai karɓa shi ya bashi. Ka bashi, kaka karɓi. Bashi, ka ce. Amma in da ka zo ka zauna kan wannan saɓani, ni an yi magana, wani ya yi magana, malumma da yawa sun yi magana, wani sun ce haka ne, wani sun ce ba haka ba ne, ni yanzu in ce misali haka ne ko ba haka ba ne, sha gan shi laifi. Ina kaman ana giran mutum ne ya yi magana. Kaman zauna ne ana giran ka yi magana sha takin ka. Kaga wannan kuma ba hanyar musulunci ba ne. Mun gane ko? Eh, ba hanyar musulunci ba ne sam. Ni karatu na kenan, yanda na fahimci kenan. Ai ko bid'a da ake ce bid'a na nan daban-daban. Mu ce misali, bid'a maulidi, ko ya san wani irin bid'a ne. Ko? Mun san wani irin bid'a ne. Kan wannan, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi da ya batun bid'a, wai fa huwa radd. Wai an mayar maka da abinka. Bai ba zancen laifin shi ba ko rashin laifin shi ba. Manzo Allah kenan. Wai kai abin da ba addini ba ne, da mayar maka abinka. Aikin banza ka yi. Manzo Allah haka ya faɗi. Shan maluma suka shiga ciki, suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, har suka kawo laifi na ciki, wannan kaza na ciki. Ka gan wayannan zatutuwan maluma. Wanda ya na gan kaman wanga ya dace da hanyar manzon Allah na yi. Amma wannan kaman kari aka yi. Kari, kari. Da karin nan kuma bai kai mu ga mu ci gurin mu. Shan saya wurin ce, a ni yanzu na saya a nan. Mun gane ko? Na saya nan, ban zuwa in kai in je har yanzu ina extreme, wallahi ban wannan. Mun gane ko jama'a? Ni mutum ne dan silmi, ni peaceful mind ne. Amma wannan bai gwada cewa in ka zo ka yi abin ka shan ƙyale ka, kana mislead mutane, wallahi ban ƙyale ka. Ka gane ko Alkanawi, da kai nake. Ka zo kana misleading mutane, nin da ba kira sunanka ba, ka kira sunana, ban kira sunanka.
Amma na san na son ba al'umma labari ne yanda kake. Kana son ka kawo fitina a cikin addini. Ni ina zaman zamana. Aka min maganganu da yawa. Ummana da babana duka suka zo ciki. Ina laifina? Na zo na zauna na walwale da al'umma, ban zagi kowa ba. Na ce ba haka ba ne. Wannan ba komai ciki. Kuma kadiya ne ya zo, kowa na tofa bakin shi ciki, wannan magana, wannan magana, wannan, kowa na magana. She Kasim na zo na yi magana. In na yi magana shi kenan, shi duniya ta tashi. Lafiya. Wani irin mutane muke da su ne don Allah? Wani ya yi magana, wani ya yi magana, maluman ga malamin ga yi magana, malamin ga yi magana, shurun. Kadda Kasim ya magana, shi duniya ta tashi. Kagan nan ba mu yi da kanmu gaskiya, na rantse da Allah. Kagan karya da waton ruda yana cikin lamarinmu sosai. Ruda na cikin lamarinmu sosai. Har wani ya zo ya zauna ya ce, eh, bai magana shi in an yi magana. Shi an yi magana. Wa ya fara attacking, wa ya fara maganan dan uwansa? Wa ya fara? Wannan ba ku gani ba. Na taba raddi? Ban taba ba. In dan yi raddi, wallahi kun san raddi nake yi. Dan play ne. Ina ce kaga nan an ce kaza kaza ba gaskiya ba ne. Shin kawo in ce kaza kaza kaza. Amma ni in na zo na ajiye hankali na, na zo na karatun da na yi, na zo na ajiye karatu na, na yi karatu, na zo na ajiye ga abin da na fahimta. Ai she kar wannan ya zama suka ko kar wannan ya zama da al'umma matsala. Kar ya zama matsala. In ka ji wan, ka ji wan, shi ka karu. Karatun da muka je muka yi duka, wallahi, wallahi, sabanin maluma muka je muka karanta. To yanzu mun je mun karantu, mun je mun yi karatun maluma. Sha ce, wallahi ga Dawud Zahiri yana ganin haka. Ga ya sunan shi malamin ga yana ganin haka. Shi a zauna a ce, okay, ashe mun karu ne. Shi muna fariya kamar mun yi karatu mun karu. Muna fariya wo. Oh, wallahi, na san malamin ga abin da yasa ya ce kaza gashi kaza. Malamin kuma abin da yasa ya ce kaza gashi kaza. Malamin ga abin da ya ce kaza kaza. Muna fariya da shi tsakanin mu, mu almajirai. She wannan ya zo ya zama matsala yau. Haba ko kuma. Haba. Muna da summer camp yanzu, karatun ga ban son mu yi yawa gaskiya, ban son mu juma nan ga. Ina da summer camp da damu. So ban son karatun ga yayi yawa gaskiya. Na batun maulidin kenan ya wuce. Sannan kuma kai yanzu Alkanawi, bari in tambaye ka. Kai ina ka kai cikin karatu balle ka iya ka auna abin da malamin ga ya faɗi da abin da malamin ga ya faɗi, ka iya ka faɗi gaskiya? Ina ka kai cikin karatu? Zo gwada min malumanka, wane ne malumanka? Wa suka karantar da kai? Haka ka zo ka zauna ka ce, "A, wanga ba gaskiya ba ne, wanga ba gaskiya ba ne." Aba, ai ko malumman da suka fi ƙarfin mu ba su yi wannan. Shi ce ni dan na ganin haka. Amma zuwa zauna a jeji, malamin ga, kuma ka ce mutanen da suke sukar da'awan malami, muna sukar da'awansa. Wani irin claim kenan yake yi? Kana claim muna sukar da'awansa. Nan shi na fahimci kaman abu biyu ne. Ya annaka kana da kwadai ne, ka je an ma kirki, an ma kaza, ko kuwa kana kin gaskiya ne. Kun gane? Ka je Ghana an tarbe ka. Amma abin da nake faɗi ma shi kenan. In da ka zo ka yi da wani malami zage-zage, ka mai fada, malamin nan bai da aljanna, bai da duniya, bai da aljanna. Mun gane? Bai da aljanna da dai baka. Duniya kuma ba hannunsa yake ba. Ai saboda shi ya kamata mutum ka riƙa Allah kawai ka fita harkan duniya. Mun gane ko? Sai ka zo ka zauna mu muke sukar. Wallahi na wucin sukar da'awan wani. So nawa cikin shekara ka zo kamar na zo na faɗi hankali na kan maulidi, kan abin da ke tafiya, kan misali maulidi da abin da ke tafiya. So nawa kan na zo na yi karatu? Inda ina sukar da'awan ne, da kowane karatu aka yi, ina zo in yi wahalin kawo wani abun faɗi ciki. Amma ban gani ba. Mun gane ko? Abin da ke kaina ya fi ni da kaina. Mun gane ko? Bidiyon kan da kai kan wai Dabo TV, wallahi an turo min ne.
Shi na gan kaman baka da asala, baka da muru'a, kaman mutunci, kuma baka yi adalci ba gaskiya. Me yasa na ce baka adalci ba? Ka ce wai ina video ne saboda viewers. Kaga nan, wai malami kenan fa, wai shi malami ya shiga cikin zuciyar mutum. Mun gane ko? Ka shiga cikin zuciyar mutum har ka san kamar yana yi ne saboda viewers. Kai, ina da'awan sunnan take? Ka shiga cikin zuciya na har ka san kamar ina karatu ne saboda viewers. Mun gane? Kagan wanga rashin karatu ke ga. In kana son ka san mutum bai da karatu, irin haka ake ganewa. Ni malamin da'awa ne, ni na karatu, ni na kaza. Har ka zo ka iya ka san kamar mutumin ga, waton da'awar da yake yi duka saboda viewers yake buƙata. Kowane juma'a ina hutuba. Amma hutuban nan wani bi, wallahi ko hutuban da ake kawowa kan page yana kan administration mu ba da sani na ba ne. Wani bi shi na an kare san kamar, ai, ashe hutuban ga ma an share ko an je live. Mun gane ko? So abin da nake son in kawo al'umma ne shine, in da ka yi magana, ka yi adalci, ka yi maganan nasuwa, maganan karatu, maganan ilimi, maganan wayewa. Amma da ka zo ka tuhumance mutum yana son viewers ne kawai. Kaga nan shi ka faɗi. In da ka yi karatu ko da ka yi da mutunci ka, shi Allah ya ma batan basira. Kaga baka ga komi. Domin niyan ma dama, in dai niyan bata da kyau, shi Allah ya ma batan basira. Mun gane ko? Shi ka zo ka ce wai ni saboda viewers nake wannan. Wallahi mun yi rashi. Wallahi mun yi rashi. Mun yi rashi sosai. Kuma ka duba karatunka ba albarka ciki gaskiya. Domin karatunka duka, duka, in yi da wanga raddi, in yi da wanga raddi, in yi wanga raddi. Karatun ba albarka ciki kenan. Domin in Allah na son ya sa ma bawansa cikas, ya bari ka faɗi, she ya sa ma waton gaddame-gaddame. Kai naka ne kullum gaddame-gaddame. Ka yi gaddama nan, ka yi wanga raddi, ka zo ka yi wanga raddi, ka zo ka yi wanga raddi, ka zo. She ga kamar lokacinka da ba albarka ciki ma, albarkan ya kara fita ciki. Dama ba albarka cikin lokacin. She lokacin kuma she albarka ya kara wasewa kuma. Wani irin karatu kake yi? Raddi kawai kake yi. Raddi, daga raddi, she raddi nan, she raddi nan. Iya yi. Ba mu da wannan lokaci fa. Mun gane. Dama alhamdulillah na kare karatuna, na ce insha Allahu na samu da al'umma yanzu karatu da mu yi. Wani batun raddi raddin nan bai taso ba. Da cikin karatun ƙarshe na ce wallahi ya kare kenan. Wani ji mutum ya zo ya ma tun da dai ba mu ganewa kaman ana ba mu karatu ne. Karatu da mu tsinci cikin in ya samu saɓani. Ba mu ganin wannan. Muna ɗaukan shi kaman fada ne, kaman personal ne. Na ce ni ban wannan kuma gaskiya. Domin tun da ma ba ina yi ba ne saboda ni da wani mu samu matsala, ko kuwa ni da wani su mu samu matsala, ko ni da wani, you know, mu samu matsala. Wallahi ina yi ne saboda al'umma su karu. Amma al'umma sun kasa karuwa, sun kasa ganewa. Mun gane ko? Tun da al'umma sun kasa ganewa, sun kasa karatu, suna ganin kaman kiyayya ne, suna ganin kaman suka ne, suna ganin kaman ina trying attack ne. Ni dan attack fa, bari in faɗi muku, bari in tuna muku. In dai ina son in zo in yi raddi, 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 wallahi kun san raddi nake yi. An san raddi nake yi. Mun gane? Ban boyo. Wa nake tsoro, subhanallah? Wa dai threat na, wa dai sayar da ni in dai ina son yin raddi? Ai ba wanda ya threat na ko? Na faɗi abin da hankali na ke so duka in tashi tafiya na, amma ba wannan ne hankali na ba. Hankali na shi al'umma su yi karatu, su gane in akwai ra'ayin ga, akwai kuma wanga ra'ayi. In akwai wanga kuma akwai, kuma duka sun dace. Wani lokaci maluma sai su yi magana su ce wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, wanga ya ce, kuma duka yayi. Duka ra'ayin duka yayi daidai wa daidai.
You know, ko sahabbai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu saɓani, ya akhi. Kadiyan ga kowa ya san shi. Wani rana Umar ibn Khattab da Khalid ibn al-Walid din sahabbai ne. Kuma sahabban da suka zaune da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka lazimce shi, suka yi karatu da shi. Mutane biyun sun samu saɓani. Wani irin saɓani aka samu? Sabanin shin giya an yayi wanka yi massaging da shi ko ba da iya ba. Shi Umar ya ce wai tun da dai an haramci shan shi, waton ko massaging ko wanka ba da yayi da shi ba. Shi Khalid bin Walid ya ce a'a, sha aka ce ka yi. Mun gane ko? Amma an yayi massaging da shi, ya yayi wanka da shi, tunda ba sha ba. Shi Khalid ya ce al'illan abin da ya sa kana shine bugarwa. Kuma kai massaging da shi bai bugar da kai. Khalid bin Walid na da case nan ga. Wannan da ya ce mu ce Umar bin Khattab kuma bai da case radiyallahu anhum, yana da case. Shi ma ya ce Allah ya ce mu nisance shi. To mu nisancen shi, ya kamata mu nisance shi ne ko cikin ko menene. Me ya faru ƙarshe? Karshe Khalid an kama sabanin mun ga ya zo wurin Umar. Shi Umar ya ce mai, ka ji tsoron Allah, wala ya'khudhannaka ghururu Bani Tamim. Wai ka ji tsoron Allah, kada waton girman kan familin kan nan ya shige ka. Mun gane ko? Shi Khalid bin Walid ya komo. Ya ce Umar, na ji, na baka. Ko da wanga ra'ayina ne, amma na sallama maka. Mun gane ko? Ko waɗannan ma ana samun saɓani. Amma mutum ka zo ka ce wai don na zo na faɗi hankali na ina kiyayyan wani, zuciyana ya yi kadan dan doki kiyayyan mutum sa cikin zuciyana. Ya in ka sa kiyayyan mutum zuciyanka ba ka yi komi. Mun gane ko? Busy muka yi fawo. Don Allah, in bai san American ba ne, ya bari wani ya faɗi mai wani rayuwa ke cikin America. Ya ba shi yana rayuwa bai sai yana mai kamar Kano ne da kowa ke zama, kana zama ne kawai. In hura ya zo ka sha, in abinci ya zo ka ci. Kana mai irin rayuwar da muke yi nan America. Ba irin wannan rayuwa ba ne ke. Ni lokaci na duka ya cika. Ya cika da ayyuka. Wallahi akwai wayansu cikin ku da suke aiko min message su tambaye ni question. Na rantse da Allah, question na bi ya kai 2 days, 3 days, sannan zan ga dama in je wurin cikin abin nan in jin ansa wannan tambayoyi. I feel bad. Domin na kamar duty na na addini kenan. Ya kamata in yi saya in fulfill. Amma rashin lokaci. Kaga mutum yana da full time cikin school, PhD program, kana full time kana karatunka. Ga aiki na hospital, ga aiki na makaranta, ga aiki na masallaci. Rana ɗaya ya kamata ka yi wanga rounds duka. Shi wani lokaci da ka samu har ka zo ka yi zancen wani? Mun gane ko? Malam, ban son in yi wanga comment ba, amma na comment. Afirka mun san abin da muke ciki. Kaka yi batun Kano, ba batun Kano muke, Afirka muke yi. In ya kai batun Kano da Afirka muke. Kowa ya san abin da ke cikin Afirka ko? Ai ni Bafirke ne ko? Lafiya. Juddini lafiya. Irin wani comment ga ka je ka yi shi wani wuri. Aba. Maganan kenan da muke fadiwa, rashin ganewa, shin kenan. You know, ka delete commenting kan ga. Ban son disrespect kowa nan ga. Ban son ma magana. You know, ka delete wannan comment. Allah sa mu gane. Saboda shi, kai ka zo ka shiga cikin zuciyar mutum, har ka ce wai mutum, na gan kai dan Kano ne, saboda shi kamar maganar nake mai kamar yana damun ka. Amma in yayi shakka mai magana, ya bar shiga cikin abin da bai gano shi ba. Mun gane ko? Kai dan Kano ne, saura Kanon ka. In kana son ka yi da yan Ghana wazi, zo ka yi wazi freely, ba shi ka kira sunan mutum ba. Ko ka zo kana play video shi wai kana mai raddi, ka muna kazafi so biyu. Muna so kar dawan malami. Wannan kazafi kenan guda ka yi. Na biyu kuma ka wuce wannan, haka shiga cikin zuciya na, ka ce abin da nake yi duka viewers nake samu. Kaga wannan bai kamata da malami ba. In ka ce kai malami ne. Mun gane ko? In ka ce kai malami ne, wannan bai dace da malami ya yi irin wannan zatutuwa ba. Ka gane? Kuma nasiha kuma nake baka. Raddi, raddi, ka shiga nan ka yi raddi, ka shiga nan ka yi raddi, wannan ba manhaj ahli sunna ba ne. Mun gane ko? Manhaj ahli sunna, in dai ka ce kai dan ahli sunna kenan.
In dai ka ce kai dan ahli sunna, shine a karantar. Mun gane ko? A karantar. Kan Facebook ga, wayanda kan Facebook 2016 sun san ni. Raddi guda na taba yi. Raddi ɗaya na taba yi. Raddin nan shine lokacin da aka ce saboda Annabi Allah ya yi duniya, saboda shi ya yi lahira, saboda shi ya yi aljanna, saboda shi ya yi kaza. Na ce a'a, ba haka ba ne, domin Allah ya ce cikin Qur'ani ya yi sama da bisa ne saboda mu yi tunani mu san Allah guda ne mu bautata masa. Afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasi wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij. Me yasa? Tabsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Haka Allah ya ce. Shin ce to Allah da kanshi ya ce gashi ya yi sama, ya yi kasa, ya yi kaza, saboda kawai mutane su yi tunani sun kama Allah dai ne su bautata masa. Na yi karatu na kare, dan zo yi debate, in ma na Allah jikin da ta ce wai ba ta yafe mini ba. Na zo na yi debate ne, na fara kan debating. Da ya je kan platform da ya magana, shi ya buga sunana. Shin da ke cewa kaza, shin da ke cewa kaza, wallahi niyya na ne ban tankawa. Amma da ya buga sunana, ya yi kaza, shi ya zo na raddi. Wannan raddi na yi sosai. Kuma wanda kan Facebook sun san wannan magana, sun san wannan zantutuwa. Ya kare. Raddi guda na yi cikin rayuwana. Amma ana karatu aka samu saɓani, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Ni ma na zo na decide in ce abin da na sani, shi wanga ya zama matsala. A wallahi mu koma mu duba imanin mu sosai. Mun gane ko? Mu duba, mu koma mu duba imanin mu sosai. Allah sa mu gane. Sannan ƙarshe Alkanawi, gaskiya ban zo in bata lokaci nan gaba. Wani ya zama ƙarshe. Ambaton sunan da yake yi, wani ya zama ƙarshe. Don gaskiya, gaskiya, a matsayina almajiri, ban kallon kai almajiri ne. Ababen da ka faɗi cikin ga wannan bai bani dama in gan kaman kai almajiri ne. Mun gane ko? Magana da kenan jama'a. So na zo in yi magana, sannan kwanakin baya ababa da yawa ya fafaru kan Facebook ana, you know, tuhumance wani yayi kaza, wani yayi kaza. Ni abin da aka ce aka tuhumance ni da ni, ina zo wanke kaina ko yaushe ne, ko duniya ya tashi, in dai tuhuma ne, tuhuma ne, ina zo wanke kaina. Kuma garin wanke kaina, garin wanke kaina, mutane da yawa sun shigo ciki. Saboda shi, in dai kun ce kuna son ku rufa da wani asiri, ku rufa da mai shi asiri kawai. Kun gane ko? Amma in aka zo aka yi, aka wuce gona da iri, ana son a bata ni, ina laifina? Ina laifina? Kar in zo in yi karatu, ko in ce, "A, ni ban ganin shi haka, ina ganin shi haka." Wannan shine laifina. To shikenan. Wallahi ku shirya. Ku shirya. In dai wannan ne laifina, ku shirya. Domin Allah ya judge tsakaninmu. Allah ya judge tsakaninmu. Garin wanke kaina, mutane da yawa sun shigo ciki. Saboda shi, ana son a je da shi a ta fadiwa. You know? So Allah sa mu gane, kuma Allah sa abin da muke yi duka mu yi saboda shi. Allah kiyaye mu da riya. Allah ya kiyaye mu da riya. Allah ya kiyaye mu da riya. Kuma Allah ya kiyaye mu da rashin gane addini. Ya kiyaye mu da rashin gane wanga addini. Wanga addinin ga mutane da yawa na kan Facebook suna ganin kaman sun gane addini, ba su gane addinin ba. Kuma wallahi, in dai da sunnan Facebook shine sunna, da wallahi da ban yi sunna ba. In dai sunnan Facebook shine sunnan da muka sani, wallahi da na guji sunna tun nan har lahira. Mun gane ko? Sunnan kan Facebook wani abu daban ne. Amma na gode ma Allah kaman Ba yau muka shiga sunna ba, wani suna cikin su da ranar saka suka shiga sunna, da aka fara wa'azi wa'azi suka shiga sunna fa. Sanin su da sunnan duka kenan. Mu mun karanci sunna, mun san menene sunna, mun karanta ta, an bata lokaci a karanta sunna. Sunnan an haife mu da shi ne, aka karanta ta, aka yi aiki bisa kan sunna. Saboda shi in dai 'yan sunnan Facebook gani, a yi sunna kan Facebook, a ce wanga shine sunna, wanga shine kaza, wallahi da ba wanda ya shiga sunna. Don ba mu ajiye good legacy ba. Mun gane ko? Ba mu ajiye good legacy ba. Mun gane ko? Allah sa mu gane. Kuma Allah ya sa take-taken kan da kake yi, insha Allah ba zai samu shiga ba, don ina da hankali. Kin gane ko? Bayan kiwo na ba ne, an rene ni ne, ina da hankali. Kuma na san cewa ka san abin da kake yi. In dai da kai musulmi ne da ka ji, oh, rashin ganewa ne. In dai da kai adalin mutum ne, sai ka bi kaza, wani kaza lafiya, wani kaza lafiya. To Allah ku bari abin kaza, kaza, kaza. In ya so a yi, amma a'a, ba haka kai ba. Kana haza wuta ne, kana sa wuta, kana sa wuta. Kai wani irin malami ne ko kai wani irin musulmi ne? Amma kana da lokaci fa. Kana da lokaci. No wonder, in dai Kano kake ko Afirka ka samu lokaci. Mun gane ko? Amma ba mu ganka ba fa. Amma in wani ya kuma karu, in wanga ya zo ya karu, yanzu na kaman kiyan ya fito fili. Na baka the benefit of doubt lokacin da ka fara yin wani karatu, kai wani kai sharanka. Shi na baka the benefit, an ce yayi mutumin ga bai sani ba ne, kaza kaza. Amma gashi yana continue. Har shekaran jiya ka yi program. Wai ni da ka attack. To, ni dai dan baka labari. In ce ma magana na, ka shafe magana na. You know, ban ganka ba gaskiya. Ban ganka ba, kuma ban san ka ba. Kuma ban kaunan san ka gaskiya. Irin wanga mutum ba kaunan ka san shi. Mutum da ke hada al'umma, mutum da ke karatu na hankali, mutum da zai iya ya karanta zuciyar mutane, wanga ba mutum ba ne da kake son ka sani. Saboda shi na je magana na nan ga jama'a, Allah sa mu gane, kuma Allah sa mu gane, Allah sa mu gane, Allah sa mu gane. بذل إله بانكساري وذلتي، بعزك والاسم العظيم ومن حوت، أوكل رب العرش في كل من طغى، وأقسم بالأسماء فلكل أهلكت، بتفويض أمري لله وحكمه هزمت جيوش المعتدين ومن طغت، أفوض أمري الله ومالكي فحولي قوي بالإله تعظمت، وسهمي مصيب في العدو وقاتلي، وسري سريع والإجابة أسرعت، وبالله حولي ونصري وتأييدي وعزي تعززت، فيا ربي أنت الله حسبي وعدتي، بك الحول والأحوال للخير حولت. Wanda ku zo nan ga duka kuka waton ji da idon basira ba da idon kiyayya ba, Allah ba ku ladan shi. Kan da kuma ka zo ka ji saboda zuciyan kiyayya, Allah gyara ma zuciyanka. Allah nike roka ya gyara ma zuciyanka. Kan da kuma ka zo ka ji saboda ka je ka faɗi, Allah sake ka. Allah nike roka ya sake ka. Akan haka al'umma mun ce muku insha Allah shi na gan ku, shi kun ji ni kuma insha Allah muna da shirye-shirye. Ko da ina kan summer camp yanzu gaskiya. Amma abin da nake son faɗi muku ne shine insha Allah mun dawo, da mu kawo muku shirye-shirye insha Allah. Yanzu nauyi da yawa ya rage insha Allah, alhamdulillah. Nauyi da yawa ya rage, so mun samu lokaci insha Allah mu karantar, ba da wani raddi-raddi ba, ba da wani shirme-shirme ba, mu karantar addinin Allah. Muna son mutane su san addinin Allah, su kwaikwayo da shi, kuma su samu natsuwa da hankali da yake da ya samu addinin ga. Allah sa mu gane kuma Allah ya yassare muna lamarin mu duka baki ɗaya. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Shi na gan ku kuma insha Allah. Masu bukatu wurin Allah, Allah ya ba su bukatunsu. Kowane irin buƙata ne kake da shi wurin Allah, Allah baka. Sannan kuma kowane irin matsuwa kake ciki, Allah wanye maka wannan matsuwa.
Akan haka na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.